Shi dai wannan mahaifina ne, sannan iya ba shi da lafiya, iya fama da ciwon ido da kuma zazzaɓi haka da kuma dai tsufa dai haka, har da tsufa dai a baki ɗaya abin da ke damunsa. Sannan kuma akwai, an ce akwai typhoid da malaria, shi ma dai yana damunsa duka a lokacin. Zai kai shekara 70 haka ko 80. To ciwon ido dai gaskiya iyayensa ba mu san dai me asalinsa ba, amma dai lokaci ɗaya dai kamar hakiya ce ta fito masa a idon. Daga hakiya kuma shine sai tafi ciwon ido. Eh, an je za a ce masa ko hakiyan ne za a cire masa kuma, to kuɗi dai shine wannan ɗinsa, shi yasa ba a wannan sosai ba. An kai shi asibiti ma, ya yi kusan sati a asibiti sannan aka dawo da shi. Ya yi gudawa da amai. Amai shine farkon fara cutar nashi na amai da gudawa. To halin da muke ciki yanzu gaskiya muna neman taimako, saboda yanzu mahaifinmu yana kwance, wurin da za mu kai shi asibiti ma ba mu da shi, saboda dukkanmu ba wanda yake fita, dukkanmu wanda in kowa in ya fita ya je ya samo abin da muka rarumo muka kawo, kowa abinci an cinye shi a ciki. Abincin ma in za mu ci wani lokacin ba ma samu. To kuma mai taimaka mana ita ce mahaifiyarmu, ita ma bata nan, ta yi accident, ta karye a ƙafa, yanzu tana can asibitin Sir Sanusi, yau tana kwana 42 kenan a asibitin Sir Sanusi, an mata ɗori, ba a sallame ta ba, muna sa ran sallama ta nan gaba. An turo magani 250,000, sai banda kuma kuɗin magani da aka sissiya, shine ya tashi haka za a siya lokaci za a ci maganin 10,000, 20,000, 30,000, haka dai za a ce maganin gashi nan za a siya. Eh, muna samun biya idan muka samu kuɗaɗen da ake ba mu na aiki, sai mu hahaɗa sai mu kai abin da aka samu. Aiki muke yi na gidan masu kuɗi, aikatau kenan. To duk wanda Allah ya sa iya daga cikin wanda zai taimaka mana, zai samu ladan mu ya taimaka mana, muna roƙon shi Allah ya bashi iko, saboda muna cikin halin rashin lafiya na iyayenmu da suka samu su biyu. Sunan bankin Access Bank. Sannan sai number account ɗin akwai 1750264580.